Ƙarfi da iko ba sa tabbatuwa sai da haƙuri. Kai gwamna ne, shugaban ƙasa ne kai, minista ne, sanata ne, ɗan kasuwa ne, mai arziki ne, malami ne, almajiri ne, tsoho ne, tsohuwa ce, yaro ne, babba ne, dole sai mun yi haƙuri. Duk wani matsayi da Allah ya baka ɗaukaka, ko ka girma mutum ko ka fi ƙarfin mutum, mu riƙa yin haƙuri. Haƙuri shi kan kawo wa mutum nasara. Shi yasa Ubangiji ya ce inna Allaha ma'a sabiri. Wani gurin ya ce inna Allaha yuhibbu sabiri. Matarka ce, yi haƙuri da ita. ‘Ya'yanka ne, yi haƙuri da su. Masoyanka ne, yi haƙuri da su. Garinka ne, yi haƙuri da su. Sarki ne kai, shugaban ƙasa, masoya ne, duk sai kun yi haƙuri. Mu riƙa yin haƙuri, shi ne zai ba mu nasara har mu samu cimma buri da dukkan abin da muke buƙata. Ni kaina na yi haƙuri, muna haƙuri da masoyanmu, muna haƙuri da jama'anmu, muna haƙuri da duk abin da idan ka ɗauko annabi, annabi ya yi haƙuri da kowa. Shi yasa har ya kai ga yana wannan kujerar nashi. Kuma Allah ya ƙara mishi daraja, Allah ya ƙara manzon Allah kima da daraja da haƙuri. Mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara gode wa manzon Allah. Assalamu alaikum.